Wani bawan Allah ne, yana da matayen shi guda biyu, amarya da uwar gida. Suna da yara sun hayayyafa dukansu, amarya da uwar gidan. Yaran wasu sun girma ma, akwai wanda yake aiki ma a cikin gari, akwai wasu sun yi aure, akwai wata da ta yi aure guda ɗaya. Wanda ta yi aure guda ɗayan nan sunanta Halima. Halima tana zama ne a cikin gari da mai gidanta. Mai gidanta yana kasuwanci kuma yana aikin gwamnati. Halima ita kanta da yake ta girma tana aikin, tana sana'a ne ita ma, ya buɗe mata sana'a da yake ɗan kasuwa ne, kar ta zanna haka. Suna nan, suna nan sun yi aure, sai Allah ya albarkace su da juna biyu. Sai Halima tana nan tana zuwa kasuwanta, wata rana in laulayi ya hana ta kuma ta zanna a gida. Haka haka ana nan har Halima ta zo ta haihu. Da ta haihu sai aka ce maman ta zo ta zanna da ita. Ta zo ta mata wanka kenan. Duk ya mai gida ya ce kar ta koma gida ba, haihuwan fari ne, amma ya ce don Allah gwamma a zo a mata wanka a gida, ba lallai dole yanzu zamani ya canja ba sai ta je gida wanka ba. Sai maman Halima, sai Halima ta tura cewa amaryan, kishiyar mamanta kenan, ta zo ta mata wanka. Sai maman ta ce sam ita za ta zo. Don Halima suna shiri da kishiyar maman sosai kuma tana son ta sosai. Duk uwar kishiyar maman su ɗin tana da hankali sosai. Ta riƙe su kuma amana tunda ta zo ta ɗauke su tamkar yaran cikinta. Halima dai ta so kishiyar maman ne ta zo ta mata wanka. Maman ta ce sab wannan ai jikanta na fari ne, ita za ta zo ta yi wanka. Haka maman ta nace ta zo, aka tura mata kuɗin mota sai ta zo. Ta zo tana musu abin da ya kamata. Maman tana da ƙarfinta har yanzu, tana aiki, tana taimaka musu yadda ya kamata. Mai gidan sai abun na faranta masa rai. In ya fita, in ya saya ma matansa abu, sai yana ɗan saya ma maman ma abu daidai irin yana appreciating taimaka musu da take yi. Maman ma tana jin daɗi. To mijin Halima kyakkyawa ne, yana da kyau kuma yana da haske, yana shi dai ga tsayi ga yadda yana shi dai gashi nan masha Allah yana da kyau. Kullum suna haka. Ashe maman Halima, mijin Halima ya fara shiga mata ido. Amma ita bata, Halima bata sani ba, mai gidan ma bai san cewa maman ta fara kamar tana admiring nashi kenan, ya fara shige mata ido, ta fara kaman yana mata kyau dai haka. Ana nan, ana nan, in ya saya matan shi abu sai ita ma surkuwansa ɗin ya ɗan saya mata abu ya faranta mata rai. Shi kawai yana yi kamar ma yana mata don surkuwa ce. Wata rana ya taso daga aiki zai je filin kasuwancin shi sai ya hasari. Da ya hasari sai ya karya kafa, ya samu karaya a kafansa. Da ya samu karaya a kafansa sai aka zo aka kai shi asibiti. Da aka kai shi asibiti aka sa mishi a POP kwana 2, wani ɗan uwansa ya zo ya masa kwana 2, amma wancan ɗan uwan yana makaranta ne sai ya koma. Bayan an ɗaura kafan a POP, bayan kwanaki kaɗan ko sati, bayan kwanaki dai kaɗan haka sai aka dawo da shi gida. Don karaya ne kawai ya samu, sauran jikin shi lafiya kalau. Sai ce a bar shi a falo ya zanna daidai, bare zai zanna cikin ɗaki ba, duk mutane zo suna gaisuwa, bai kyautu a ce mutane suna zuwa suna shiga ɗakinsa ba. Sai ya ce zai zanna a falo. A gurin yake zama, yake kwanciya, yake komai da komai nasa. Wanka ma da yake ba wanka zai tashi je ba, an ɗaura kafa aka ce kar ya tashi, goge jiki matarsa take masa. Ana nan, ana nan an ci gaba da haka. Sai maman tana taimakon 'yarta da jikarta kenan, tunda yanzu ma Halima ta haihu ta zo wanka ne ba. Tana lura da jikar Halima, ta rana ta samu ta ɗan leka shagon harkan kasuwancin ta, wata ran ta zanna da duk da taimakon maman kenan. Ana nan, ana nan an ci gaba da haka. Yanzu maman, yanzu aiki biyu ya samu maman kenan. Ga aikin wankan jego, ga kuma tana taya Halima duk mai gidanta ya samu karaya. Ana nan, ana nan wata rana ana neman Halima a shago, ana so a sai kayayyaki da yawa. Sai za ta fita da sauri, sai ta roki maman ta ce don Allah, duk maman sun saba da mai gidan Halima sosai, ya ɗauke ta kaman mamarsa ne. Ta ce don Allah ta bar mata aiki da yawa, ko mijinta ma bata goge mar jiki ba, don Allah ta taya ta sauran aikin gidan da ta bar mata. Sai mama Halima ta ce ba matsala. Ta yi aikin da ya kamata ta yi, ta goyon yarinyar, ta yi komai da komai, yarinya ta yi bacci, ta kwantar da ita. Sai ta zo ta kawo mishi, ma mai gidan Halima kenan, kayan goge jiki. Ta ce bari ta zo ta taya shi goge jikin ne. Da fari yana ce a, sai ta ce ai ta san ba zai iya yi ba, bari ta zo ta taya shi, ai shi yana nan kamar ɗa ne a gurin ta, wawawa ta yi convincing nashi dai sai yadda. Sai ta zo sai ta shiga goge mar jiki.
Ma mai gidan Halima kenan. Da ya shiga goge mai jiki, mamaki aka ce ki zo ki goge jiki, sai ta shiga shashafe shi. Tana shashafe shi, tana amfani da ƙirjinta da nononuwanta ta baya tana tattaɓa shi. Mijin Halima ya kasa gane me ke faruwa. Mamaki, abin da ya kawo ki daban, ke da kina goge jiki ma me ya kawo ƙirjinki bayan shi kusa kusa haka? Shi dai bai gane ba. Kuma ba sai mata magana, yana jin nauyin me zai gaya mata, abin da take ta bari ne ko yaya. Shi dai bai ce komai ba. Mama dai ta ci gaba tana goge ma mijin Halima jiki, tana shashafe shi, ta shiga tattaɓa shi, ba goge jikin abin da ya kawo ta take ba. Dun da ma mijin Halima ya shiga tsama tsokale mata ido, ya shiga mata ido kamar son shi take. Shi kuma duk bai gane ba. Abun yana bashi mamaki. Duk da cewa ita ne fa maman mahaifiyar matansa, ita ta sunguna ta haife ta. So shi bai tunanin za ta iya abu haka ba. Tana ta shashafe shi, tana ta shashafe shi, ya kasa gane ce mata tafi ne ko babu. Tun yana jikin shi baya son abun da take, har shi ma dan fara jin daɗi daɗin abun da take. Yayi shiru ya batta ta ci gaba da goge mar jiki. Tana goge mishi jiki, tana ta shashafe, hankalin shi tashi, gaban sa ya tashi. Ku biyo mu a karo na gaba ku ji labarin yadda maman Halima da surukinta suka ƙarasa. Assalamu alaikum.